حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi subhanahu wa ta'ala, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada, almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira Muhammadu ɗan Abdullahi almakiyul qurashiyu sallallahu alaihi wasallam, da iyalansa da matayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku bayin Allah masu girma, yau za mu ɗora ne a cikin mu ta biyu dangane da zama mutuna wato ainihin rabuwa da masoyi. Tunani ne, zama ne mai tintintini, tunatar da kanmu ne dangane da wani abu da zai shagaltar da mu daga kawunanmu, ya shagaltar da mu daga musibu da suke kewaye da mu, ya shagaltar da mu daga kunci da damuwa ta rayuwa da muke ciki a wannan duniya, ya shagaltar da mu daga faɗi tashi na wannan rayuwa da muke yi. Wata tunasarwa ce da za mu yi wa kawunanmu akan wata musiba wadda babu wata musiba bayanta. Wata tunasarwa ce da za mu yi wa kanmu tattaunawa a cikin rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da barinsa wannan sarari, wato ainihin dalilin da ya sa ba mu gamu da shi ba kenan. Abul Atahiya ya kyauta cikin wasu baituka da yake faɗa, yana rarrashin wani ɗan uwansa da aka yi wa rasuwa, wani ɗansa Muhammadu ya rasu, ya zo ike masa wato ainihin gaisuwa, yana rarrashinsa. Abul Atahiya ice: isbir li kulli musibatin wa tajalladi, wa'lam bi anna al mar'a ghayru mukhalladi, aw ma tara anna al masa'ib jammatun wa tara al maniyata lil ibadi bi marsadi, man lam yusib mimman tara bi musibatin hadha sabilun laysa fihi bi awhadi, wa idha dhakarta Muhammadan wa masabahu fadhkur musabaka bin nabiy Muhammadi. Ice isbir, ka yi haƙuri ya kai ɗan uwana, li kulli musibatin, dangane da duk wata musiba da ta afka maka, wata jalladi, ka jajirce, ka doge akan yin haƙuri. Wa alam bi annal mar'a ghayra mukhalladi, ka sani duk wanda ka gani yana yawo a ban ƙasa ba mai tabbata ba ne, wata ran sai an wayi gari babu shi, an binne shi. Aw ma tara annal masa'iba jammatun, baka gani ba musibu na fitintunu da tashe-tashen hankalin rayuwa suna da yawa. Wa taral maniyata lil ibadi bi marsadi, baka ga mutuwa ba tana fakon kowa ne daga cikinmu. Inna rabbaka labil mirsad, tana mafaka, jira take daidai inda aka ce ta ɗauke ka, ka zo gurin ta buge ka. Wa taral maniyata lil ibadi bi marsadi, man lam yusib mimman tara bi musibatin. Ice wane ne ka gani wanda ba a taɓa jarrabarsa da wata musiba ba? Wane ne Allah ya ɗaga wa ƙafa baya jarrabarsa? Haza sabilul laysa fihi bi auhadi. Wannan fa wata hanya ce, hanya ta jarrabar bayi, ba wata hanya ce wadda ba kai kaɗai ne ka fara binta ba, kai ma ka biyo ta ne bayan wasu sun bi, kuma bayan kai ɗin ma wasu kuma za su zo su bi. Haza sabilul laysa fihi bi auhadi. Wannan hanya ta jarraba hanya ce wadda ba kai ka fara binta ba. Wa idza zakarta Muhammadan wa masabahu, ice in ka tuna ɗanka Muhammadu da ya mutu da abin da ya same shi na ɗaukar ransa da Allah yayi, to fadhkur musabaka bin nabiyyi Muhammadi.
Ka tuna musiba da jarrabar da Allah yi maka ta ɗauke ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan ne ya hana ka ka gamu da shi, wanda wannan ne ya haifar da ƙila da ƙala a cikin addinin Allah, wanda wannan ne ya jawo rarrabuwar kan musulmi. Wannan ya ce ana wane ne akan daidai, wannan ya ce wane ɓatacce ne, wannan ya ce kaza ne daidai. Duk da annabi yana nan da ba a yi haka ba. Da ya ce wane ne akan daidai, wane ne ba akan daidai ba. Abul Atahiya ya ce, wa idza zakarta Muhammadan wa masabahu, in ka tuna mutuwar ɗanka Muhammadu da abin da ya same shi, to fadhkur musabaka bin nabiyyi Muhammadi, ka tuna jarrabawar da Allah ya ma ta kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku taron musulmi, a cikin wannan rashin lafiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan ta bai ƙara rashin lafiya ba, tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya dinga jin tasowa da raɗaɗin guba da aka sa masa ya ci a cikin cinyar akuya a wato ainihin Khaibar, wadda ta ci gaba da zama a jikinsa tana tanɗansa, wannan guba tana sa masa ciwo tsawon shekaru 3. Ai bata kashe manzon Allah a take bane ba ma, saboda bai gama aikin da Allah ya aiko shi da shi ba. Ba a gama wahayi ba, ba zai yiwu annabi ya mutu ba. Shi isa bai mutu ba tun lokacin da ya ci wannan nama. Amma sauran sahabban da suka ci naman tare da shi, ai take suka mutu. Shekararsa 3 da wannan guba a jikinsa. Aisha radiyallahu anha take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗa a rashin lafiyarsa wadda ya mutu a cikinta, ya ce ya Aishatu, ice ya ke Aisha, ma azalu ajidu alama ta'ami, ban gushe ba ina jin raɗaɗi da ciwo na wannan abinci, wannan nama allazi akaltu, wanda na ci bi Khaibar, a Khaibar. Ice fahaza awanu wajattun qita'a abhari, ice a wannan lokacin ina jin jijiyar da take kai jini zuciyata za ta tsinke, bi ma'ana mutuwa zan yi. Ice min zalika summi, saboda wannan guba din. Dr. Mustapha Al-Murad ice Allah ya yi tanadin wannan guban ne ya kashe annabi da ita, saboda ya haɗa masa abu guda biyu, gashi annabi gashi shahidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu mutuwar shahada saboda wannan guba da ya ci. Aisha ta ce haka annabi ya ringa kukan wannan raɗaɗi na wato ainihin wannan ciwo ɗin. A wannan yini, ya ku bayin Allah masu girma, ka kwana 5 kafin manzon Allah ya bar duniya, ranar wata Alhamis, annabi sallallahu alaihi wasallam ya taso ya shigo masallaci, yana lulluɓe da wani mayafi a kan kafaɗinsa, ya ɗaura ɗan kwali a kansa sallallahu alaihi wasallam. Shigo masallaci ya hau kan mumbari ya zauna, don ba zai iya tsayawa ba saboda ciwo da yake cinsa yana sumar da shi. Wannan zaman da ya a masallaci ranar Alhamis saura kwana 5 ya bar duniya shine zamansa na ƙarshe a masallaci ya hau mumbari, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Ya ce ayyuhan nasu ilayya, ya ce ya ku mutane ku kusanto, ku matso kusa da ni. Za ka iya fahimtar cewa saboda tsananin ciwo ne annabi ba zai iya ɗaga murya ba, yake cewa su matso kusa. Sahabbai suka yi cincirindo suka zo suka kewaye manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanai. A cikin bayanin da ya yi, ya ce la'natullahi alal yahudi wan nasara, ice Allah ya tsine wa Yahudawa da Nasara. Yahudu da Nasaran da muka mai da su abin koyin mu yau, Yahudu da Nasaran da muka mai da su su ne mentors ɗinmu, Yahudu da Nasaran da muke ganin mai koyi da su shine ya waye. Annabi ya ce Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara. Huɗubarsa ta ƙarshe, bai ƙara huɗuba ba, ya ce wannan magana, Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, saboda me? Ittakhazu qubur anbiya'ihim masajid, saboda sun riƙi kabarbura, makwantai inda ake binne malamansu Sun riƙe shi gurin yin sallah, sun riƙe shi wajen ibada. In wani babba ya mutu a cikinsu aka yi makabari, sai a je a gina masallaci a gurin, ko kuma an gina wajen ibada, idan wani ya mutu a cikinsu babba malami, sai a kai shi masallaci a binne. Wannan dalilin ya sa Annabi ya ce Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara. Yanzu mu ba haka muke yi ba? Shehu wane ya mutu, sai a binne shi a masallaci. Masallaci kaza a makabarta aka je aka yi shi. Makabartun kuma mu je mu gina masallaci a cikin makabarta, a je a yi wa kabari tiles, a sa masa rumfa, a zauna a gabansa ana jan wani dogon carbi, a yi sallah a gaban kabarin, a yi kaza, a yi kaza. Wannan tsinuwar fa da Annabi ya musu, ba cewa ya sun riƙe kaburburan malamansu a matsayin ababen bauta ba tukun, a'a, sun riƙe gurin da kabarin yake wajen yin ibada. Ko da ibadar Allah suke wa, amma suna yin ta a gindin kabarin da raya cewar Allah zai fi karɓa idan an yi a gindin kabarin. Shine Annabi ya ce Allah ya tsine musu. Nawa nawa ne a cikinmu suke zuwa gindin kabarin wani su roƙi Allah da sunan wai idan ka je bakin kabarin za a fi karɓa? Wanke kafa ake yi, a ɗaure guziri, a tafi kabarin Shehu Usmanu, a ringa kewaye kabarin a hubbari, ana ɗawafi, ana yin addu'a, ana ibada, ana bauta a wajen. Allah ya ce Allah ya Annabi ya ce Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara saboda sun yi wannan aiki. A wani waje Annabi ya ce, la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad, kada ku riƙi kabari na gunki abin bauta. Kar ku riƙi kabari na gunki abin bauta, in ji manzon Allah. Bi ma'ana, zan bar duniya, za a binne ni, za a yi min kabari, kar wani ya zo gindin kabari na yana roƙon Allah da zumma cewa wai in an roƙi Allah a gindin kabari na Allah zai fi karɓa. To yaya kuma wanda yake zuwa ya roƙi kabarin? Muna ganin wani bidiyo da yake yawo, wani ya je gindin kabari yana, "Shehu, mai yayi tsada, Shehu, shinkafa ta tashi, Shehu, a kawo zaman lafiya, Shehu, rayuwa ta yi kunci." Kai kana tunanin Shehu zai iya sako da litar mai? Kai kana tunanin Shehu zai iya sa Bola Ahmad Tinubu ya sako da litar mai ya yadda ya mutu? Kana jin da Shehun da Tinubu yanzu waye ya fi morewa? Tinubu ne yake morewa, ya hau jirgi, ya hau mota, ya yi jima'i da matarsa, ya ci abinci, ya yi abin da ya ga dama. Malam Lawan Ƙala Rawi ya ce duk wanda ya mutu, in ka kalli fuskarsa ka san ba a san ransa ba. Saboda haka Shehu ba a san ransa ya mutu ba, da zai iya zama da ya zauna, da zai iya wani tasiri da ya hana. Amma kaga Annabi ya ce la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad. Har yanzu akwai masu niƙar gari su je su bauta wa kabarin manzon Allah. Bauta wa kabarin ne yin addu'a a gindin kabarin da sunan cewa za ta fi karɓuwa, ballantana ka je ka roƙi kabarin. Wanda ya je ya roƙi kabarin manzon Allah, wulaƙanta kabarin yayi, ba mutunta kabarin yayi ba. Saboda lokacin da ka roƙi kabarin manzon Allah, ka mai da shi gunki. Idan ka mai da kabarin Annabi gunki, tozarta shi kai ko girmama shi kai? Wulaƙanta shi kai. Shine abin da Annabi ya ce la tattakhidhu qabri wathanan yu'bad, kar ku riƙi ƙabarina a matsayin gunki abin bauta. Bi ma'ana, in ka bauta wa ƙabarina, ƙabarin ya zame ma gunki abin bauta. In ka roƙi ƙabarina, in ka je gindin ƙabarina da cewa ƙabarin na ne zai tasiri wajen karɓar addu'arka. A wannan yini ɗin ana yin ruwayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kira kowa duk mai haƙƙi a kansa ya zo ya karɓi haƙƙinsa. Annabi ya ce fa inni ahmadullah allazi la ilaha illahu, ice ina godiya da Allahn da babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi. Ice faman kuntu jalattu lahu zaharan, duk wanda na taɓa dukansa a gadon bayansa, fa hadha zahari falyastaqid minhu, ga gadon bayana ya zo ya rama dukan da nemar, in ji manzon Allah.
Ice wa man kuntu shatamtuhu, wa man kuntu shatamtu lahu irdan, duk wanda na taɓa cin mutuncinsa, fa hadha irdi falyastaqid minhu, to gani ni ma ya zo ya rama cin mutuncin da nema. Sai Annabi ya ce, ala, ku saurara, wa inna shahana'a laysat min tab'i wala min sha'ani. Ice sai dai cin mutunci ni ba ɗabi'ata ba ne, ba wanda na taɓa cin mutuncinsa. Idan akwai kuma ya zo ya magana, ya zo ya rama cin mutuncinsa. Nabi sallallahu alaihi wasallam ice, ala, ku saurara, wa inna ahabbakum ilayya, wanda ya fi soyuwa a cikin ku gare ni, man akhadha minni haqqa, wanda ya zo ya karɓi haƙƙinsa a wajena, in kana lahu, idan yana da haƙƙin, au ahallani minhu, ko kuma ya zo ya yafe min. Wanda yana da haƙƙi a kaina shi bai yafe ba, shi bai zo ya karɓa ba, ya bar abin a ransa, sai mun gamu a wajen Allah, wannan ba masoyina ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da aka rawaita, ya ci gaba da bayani, ice wato ainihin a'a, falaqitullaha wa ana tayyibun nafsi, in gamu da Allah hankalina a kwance. Ice wa qad ara anna haza ghairu mughnin. Da yayi jawabi ya ji sun yi shiru, sun sadda kai kar, ba wani da ya zo ya ce yana da haƙƙi. Sai Annabi ya ce, ni ina ganin wannan bayani bai isa ba, hatta aquma fikum mirara, sai na tashi dai na ƙara bayani, na daɗa bayani. Fadl bin al-Abbas, wanda shi ya yi ruwaya, yace sannan sai Annabi ya sauko daga mumbari, ya zo ya yi sallar azahar. Thumma raja'a fajalasa alal minbar, sannan ya koma ya kuma hawa mumbari. Fa'ada limaqalatihi al-ula fi shahana'i wa ghairiha, ya ƙara maimaita abin da ya faɗa a farko, wanda na cimar mutunci, wanda da haƙƙinsa a kaina, ya zo ya karɓi haƙƙinsa. Ice faqama rajulun faqal, sai wani mutum ya tashi ya ce, ya Rasulallah, ya manzan Allah, inna li indaka thalathatu darahim, ina da dirhami, ina binka dirhami guda 3, ya manzan Allah. Sai Annabi ya ce, a'tihi ya Fadl, Fadl, a biya shi dirhaminsa guda 3. Thumma qala annabi, sannan Annabi ya ƙara cewa, ayyuhan nasu, ya ku mutane, man kana indahu shay'un falyu'addihi, duk wanda akwai wani haƙƙi a kansa to fa ya dawo da shi. Duk wanda akwai haƙƙi a kansa ya dawo da shi, in ji manzon Allah. Wala taqul fuduhud dunya, ice karkace wai kana tsoron kunyar duniya. Ala wa inna fuduhad dunya aisaru min fuduhil akhirah, ice tozarci da cin kunyar lahira shine yafi tsanani fiye da tozarci da jin kunyar duniya. Kawai sai wani mutum ya tashi ya ce, ya Rasulallahi, indi thalathatu darahim, akwai dirhami guda 3 a wajena, ghalaltuha fi sabilillah, da na kwashe ta a cikin ganima, an je yaƙi kafin a raba, na ɗebi wannan dirhami guda 3. Annabi ya ce, wali maghalaltaha, ice dan me ka ɗiba? Wannan mutum ya ce, kuntu ilaiha muhtaja, ina tsananin buƙata ne lokacin. Annabi ya ce, khuzaha minhu ya Fadl, Fadl, a karɓi wannan dirhami guda 3 a mayar baitul mali, a mayarwa da musulmi dukiyarsu. Yaya masu satar biliyan kaza, masu satar miliyan 100 kaza, masu satar tiriliyan kaza irin su Emefiele, baƙaƙen ɓarayi, ɓarayin da sun fi ƙarfin ka kiyawo su da dunkoki, sun zama buragu na gafiya, jido suke yi na dukiyar talakawa. Dirhami 3 Annabi ya ce a karɓe ta a mayar baitul mali, kuma da ya mutu bai dawo da ita ba, wuta zashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bayani, ya ce sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake ayyuhan nasu man khashiya min nafsihi shay'an falyaqum ad'ula, duk wanda yake da wani abu da yake tattare da shi da yake firgita shi, ya miƙe na yi masa addu'a. Kawai sai wani mutum ya tashi ya ce, ya manzan Allah, inni lakazzabun, ice wallahi ni da ka ganna ɗin nan maƙaryaci ne, inni la fahish, Ga alfasha a tattare da ni, inni lana'um, gani da yawan bacci ya manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma rzuquhu sidqan, Allah ka azurta shi da gaskiya, wa imanan, ka cika zuciyarsa da imani, wa azhib anhu nauma, ka tafi mar da wannan yawan bacci da yake, dan me yawan bacci babu abin da zai tsinana a duniyarsa, in ya je lahirarsa kuma zai ga babu komai saboda bacci ya dinga yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da bayani, sai wani mutum ya ƙara miƙewa, ice wallahi ya Rasulallahi inni lakazzabun, ice wallahi ya manzan Allah, ni ɗinnan da kake gani tataccen maƙaryaci ne, wa inni la munafiq, kuma ni munafiki ne, wa ma min shay'in illa qad janaituhu, ba wani zunubi da ba face ina afka masa. Wannan kama yana cikin munafukai. Yana faɗar wannan, kasan Sayyidina Umar ya tsani munafukai, zumbur sai Umar ya miƙe, ice ka tona wa kanka asiri. Shi Umar so ke yi a ƙyale shi a ce cire mar kai kawai tunda munafiki ne. Ka tona wa kanka asiri munafiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yabna al-Khattabi, ya kai Umar dan Khattab, zauna ka rabu da shi. Annabi ya ce, fuduhud duniya ahwanu min fuduhil akhirah, ai tozarcin duniya shi ya fi sauƙi fiye da tozarcin lahira. Baka ga yayi bayani ya tuba ba? Ice Allahumma rzuqhu sidqa, Allah ka azurta shi da gaskiya, wa imanan, Allah ka azurta shi da imani, wa sabbir amrahu ila khairin, Allah ka haƙurƙurtar da shi cikin aikata alkhairi. Wannan ruwayar ta hadisi da tsawonta, malaman hadisi sun yi wato ainihin magana akan isnadinta. Sannan a wannan yini ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wasiciye wa duniya wasiya dangane da sha'anin sahabbansa mutanen Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, usikum bil ansari, na muku wasici da sahabbai na mutanen Madina, fa innahum karishi wa aibati, su ɗin makusantana ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ice wa qad qadaw allazi alaihim, sun sauke nauyin da yake kansu na taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na bashi mafaka, na fansar rayuwarsa da rayuwarsu, na taimakonsa wajen isar da saƙon Allah. Sun isar, sun sauke nauyin da yake kansu, in ji manzon Allah. Ice wa baƙiyar ladhi lahum, abin da ya saura kuma suna su haƙƙin da yake kan duniyar musulmi, su sauke musu haƙƙinsu. Annabi ya ce, faqbalu min muhsinihim, wanda ya kyautata a cikin sahabbai na mutanen Madina, ku karɓi kyautatawar da yayi, wa tajawazu an musiihim, wanda kuma yayi ba daidai ba, ya kuskure, ku kau da kai. Wannan ne zai nuna ma ɗan Shi'a ba ya da wani rabo a cikin addinin Allah. Waɗannan sahabban da annabi wannan bayanin a kansu zai ƙare wa zagi, ya ce arna ne ma, zazzage su. Kai ba su ba ma, almuhajirun ma da suke gaba da su za su zazzage su ma su ce arna ne. Kai ba almuhajirun ɗin ba ma, Abubakar da Umar da suke gaba da sahabbai gaba ɗayansu ma za su ce arna ne. Kai ba ma Abubakar da Umar ba, har iyayen mumine Aisha da Hafsa a wajensu arna ne. Kai ba fa Aisha da Hafsa ba ma, har manzan Allah da ya auri Aisha da Hafsan sun ce sai an ƙona gabansa ranar alkiyama saboda ya yi jima'i da su. Irin waɗannan mutanen kuma su zo su ce wai suna cikin mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwaya yace, fa innan nasa yakthuruna wa taqillu al-ansaru, ice mutane fa za su yi yawa, ai ta shiga musulunci, ai ta shiga musulunci. Su kuma Ansarawa mutanen Madina, tunda ba ƙaruwa za su ringa yi ba, za su ringa raguwa, ka ringa ganin su suna ƙanƙancewa, hatta ya kunu kalmilhi fi ta'ami. Annabi ya ce har sai sun zama kamar gishiri a cikin abinci. In aka zo yin girki, Babu abin da ake zubawa kaɗan kamar gishiri, kuma babu abin da yake da muhimmanci wajen mai da abincin abinci kamar gishiri. To sai sahabban manzan Allah na Madina sai sun zama haka, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman waliya minkum amran, annabi ya ce duk wanda ya jibinci wani lamari ko na shugabanci ko kaza ko ma menene wanda ya zurru fihi ahadan, zai iya cutar da wani a cikin wannan lamarin, aw yanfa'uhu, ko kuma zai iya amfanar da wani dangane da wannan abu da ya jibinta, to falyaqbal min muhsinihim, idan ya gamu da sahabi na ɗan Madina, in yayi daidai ya karɓi daidansa, wa ya tajawaz an musi'ihim, ya kauda kai daga kuskuren wanda ya kuskure a cikinsu, in ji manzon Allah. Wannan ruwayoyin duk suna cikin Sahihul Bukhari. Ya ku ƴan uwa masu girma, a ranar Alhamis, saura kwana 4 manzon Allah ya bar duniya, rashin lafiya ya ƙara tsanani ga manzon Allah har yana suma. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yasa aka kirawo sahabbansa don yi musu wasiya. Aka kira su, suka zo suka taru. Yanzu kan ba zai iya zuwa masallaci ba. Suka zo suka taru gaba ga manzon Allah. Abdullahi ɗan Abbas ya ce, sai annabi ya ce, yayin da yake rashin lafiyarsa ta ban kwana, ikirawo su, ya ce: "Halummu aktub lakum kitaban la tadillu ba'da, ku zo na rubuta muku wasiyar da ba za ku ɓata ba bayanta, ba za ku yi saɓani ku zo kuna targima ba idan kuka yi riko da wannan wasiya." Abdullahi ɗan Abbas ya ce ga mutane sun cika, sahabban annabi sun cika, kawai karab sai Sayyidina Umar ya ce, "Ku ƙyale manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ciwo ne ya masa tsanani." In ka koma cikin Jawami'u Siratin Nabawiyya ta al-Imam Abu Muhammad Ali bin Ahmad al-Zahiri al-ma'ruf ibn Hazm rahimahullah, zaka tarar yana cewa faƙala Umar bin al-Khattab, sai Umar bin al-Khattab, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce, kama arada biha alkhaira, yana nufin alkhairi ne da maganarsa. Ya farat ya ce fakanat sababan. Sannan ibn aya sunansa Ibn Hazmin ya ce fakanat, wannan magana da Umar ya sai kasance sababan, shine dalili limtina'ihi min zalikal kitab. Wannan magana da shi ya hana manzon Allah rubuta wannan wasiya din. Faƙala, ga abin da ya ce, ice: "Inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam qad ghalaba alaihi alwaja'u." Ice kai, ciwo fa ya ci ƙarfin manzon Allah. Na gaya mana annabi yana suma sai ya farka, ya suma ya farka, wani lokaci sai an kwara man ruwa sannan zai farka. Sai da Umar ya ce ciwo ya wa manzon Allah tsanani, ku rabu da manzon Allah, babu maganar a sashe wani rubutu. Inda na kitabullah, akwai littafin Allah a wajenmu, akwai ƙur'ani a gurinmu. Kuma shekarar da ta wuce, kamar Umar yana hujja, shekarar da ta wuce a Hajjatul Wada da annabi zai yi bankwana da duniya gaba ɗaya, ya ce ya bar mana littafin Allah, in muka yi riko da shi ba za mu ɓata ba, ba ma buƙatar wani abu, mu ƙyale manzon Allah ya huta. Shine manufar manzon Allah Sayyidina Umar, ba nufinsa ya hana manzon Allah rubuta wasiya. Amma wannan yana cikin masabba, gaba da ake zagin Umar saboda ita. 'yan Shi'a su zagi Umar su ce ya hana manzon Allah rubuta wasiya, wanda idan ka zo aka tattauna ta ilimi babu ta inda za su fita. In sun zagi Umar a nan gurin, dan me yasa ba kwa zagin Aliyu kuma a filin Hudaybiya, lokacin da annabi ya ce wa Aliyu, "Ka goge Rasulullah"? Aliyu ya ce ba za a goge ba. Kaga gara Umar yana da tawili cewa annabi fa yana suma ne yana farkawa, amma mu a wajen mu Sayyidina Aliyu fa ba laifi ba fa. Shi yana ganin girman manzon Allah.
Arna sun yi tsararo, matsiyata, za a rubuta yarjejeniya su ce wai ba za a rubuta Muhammadun Rasulullah ba. Akan a goge Muhammadun Rasulullah, ya Rasulallah, kai mana umarni mu shiga Maka mu karkashe su kawai. Shine manufar Aliyu. Kaga yadda Ahlus Sunna yake, baya samun gaba izagi sahabin manzar Allah. Zai yi bayani da zai fito da mafitar wannan sahabi din. To kamar haka ne Sayyidina Umar a nan wajen. Shi isa Imamu Ibn Hazmin ya ce ya fai nufin alkhairi, kawai sai guri ya rabu guda biyu. Wasu sai suka ce, e, gaskiya Umar ya faɗa, a ƙyale manzon Allah ya huta. Wasu kuma suka ce, kai, a kawo wa Annabi abin rubutu ya rubuta wasiya. Wannan kuma mu 'yan Zahiriya, mu ma in muna nan haka za mu ce a kawo wa Annabi abin rubutu ya rubuta wasiya. Ya ce a kawo, kawai sai an kawo. Allah ya sa an gane. Ba ma tare da abin da Sayyidina Umar yayi, amma kuma ba ma ganin Sayyidina Umar yayi laifi, ijtihadin sani. Shi isa Ibn Hazmin yayi bayanin mafita ga Sayyidina Umar, ice watakila ma fa wasicin da zai rubuta, zai rubuta wasici ne akan bayan na mutu Sayyidina Abubakar shine khalifa. Saboda me? Ice ga hadisi nan ya inganta, Annabi ya ce da Aisha yana kwance yana rashin lafiya, ice, "Aisha, na so na kirawo ɗan uwanki da mahaifinki na rubuta wasici cewa bayana Sayyidina Abubakar ne khalifa na," kuma bai rubuta ba. Sai Ibn Hazm ya ce, wallahu a'lam, watakila abin da ma ya kirawo kenan zai rubuta, bai rubuta ba. Ice sannan wannan yana nuna ma da rubutun da Annabi zai wani wajibi ne na musulunci, da Umar bai isa ya hana manzon Allah ya rubuta ba. Umar ko waninsa, ba wani da ya isa ya hana. Idan ko wajibi ne na musulunci kace Umar ya hana, kenan har yanzu musulunci bai cika ba. Umar ya hana musulunci ya cika. Allah yana gani, ya ce zai cika addini, ya ma ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, amma Umar ya hana. Kaga wannan bana jin akwai mai hankali da zai faɗi wannan. Manzon Allah ya ce, to dai da ban rubuta ba, amma da Allah da mumine ba za su taɓa yarda wani ya zama khalifa ba bayana in ba Abubakar ba, in ji manzon Allah. Shi yasa in ka koma cikin Alfaslu fil Milal wal Ahwa'i wan Nihal na Imam Ibn Hazm, shi fa bai yadda wai Sayyidina Abubakar ya zama khalifa ne da isharar manzon Allah ba, ya ce nassi ne, Annabi ne ya bayani. Ya ringa kawo nasoshi, ice ga wata mata ta zo gurin manzon Allah tana neman biyan bukata, Annabi ya ce ki je ki dawo. Ta ce in na je na dawo ka mutu fa. Ice za ki samu Abubakar. Ce wannan ba yana gaya ma bayansa Abubakar ne khalifa ba. Sannan wa ya sa irin wa mutane sallah, kamar yadda za mu karanta da ku insha Allah. Ya ku ‘yan uwa masu girma, a wannan yiri na saura kwana 4 Annabi ya bar duniya, za mu tsaya a wannan tsaiwa ta biyu a cikin wannan huɗuba ɗin. Insha Allahu sati mai zuwa za mu ɗora ci gaba da rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan daga Hajjatul Wada zuwa rashin lafiyarsa sai da ya samari ɗin da'awar musulunci gaba ɗaya da aka aiko shi da ita. Shi isa yana da muhimmanci mu karanta wato ainihin rashin lafiyar manzon Allah da wa'azi da ya ringa yi da jan hankali da ya ringa yi, kamar yadda kuma Annabin sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, idan ka shiga cikin musiba ka tuna musibar da Allah ya jarrabe ka da ita ta mutuwa, ta wannan musiba da muke rayuwa ta yanzu, ta zaluncin shugabanni, ta rashin tsaro, ta kuncin rayuwa, ta kaza. Idan muna karanta rayuwar manzon Allah, muna jin yadda Allah ya jarrabi manzon Allah, muna jin yadda Allah ya jarrabe mu ma da rashin manzon Allah, wannan zai yayyafa wa kuncin da muke ciki wato ainihin ruwa. Shi dan Bahaushe yana cewa idan ka ga wai mutum yana kuka bai daku bane ba.
Idan ka ji babban musiba ta rashin manzon Allah, kamar yadda manzon Allah ya faɗa, to za ka ji wato ainihin abubuwa suna yi maka sauƙi. Allah nake roƙo ya haɗa mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah muke roƙo ya karɓi rayuwar mu muna muminai. Allah muke roƙo ya ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka yi riƙo da hannun shugabanninmu su taimake mu. Allah ka taimake su su taimake mu idan sun yi nufin su taimake mu. Allah, idan za su cuce mu, Allah ka hana su su cuce mu. Allah ka shiryar mana da su idan za su shiryu. Allah, idan ba za su shiryu ba, kai ka fi sanin hanyar da ya kamata kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Kamar yadda aka rawaita daga manzon Allah, idan makiya suka sa shi a gaba, abokan gaba suka sa shi a gaba, sai ya ce: "Allahumma kfinihim bima shi'ita." Allah kai mun maganin su da abin da kaga dama. In kaga dama ka dura su a jirgi ka tarwatsa jirgin. In kaga dama ka haukata su kamar yadda kai wa ɗan baba sun tai. In kaga dama ka jefa musu wani ciwo da suna gani ana rayuwa babu su. In kaga dama mu shiga gida mu dawo sun mutu. In kaga dama mu wayi gari sun shiri sun zama mutanen kirki. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.